Ɗan takara na ADC, Alhaji Atiku Abubakar, da ya yi maganan cewa idan ya hau zai cire tallafin man fetur. To kuma an jiyo Peter Obi yana magana cewa shi ba zai cire ba, ya yi martani kan haka. Za a iya cewa ra'ayinku ya zo ɗaya da na gwamnati mai ci kenan, don su ma sun nuna rashin jin daɗinsu da kalaman Atiku Abubakar.
Matsayinmu za ta fito nan gaba akan yadda mu za mu tafiyar da harkar mai a wannan ƙasa tamu, musamman abin da ya shafi talakawa, domin da ni da Peter Obi dukkanin alƙiblarmu guda ɗaya ce, ita ce ta ya za a yi a farfaɗo da talaka shi ma ya zama mai hali, kuma zai yiwu.
Me yasa ra'ayin Sanata Rabiu Kwankwaso ya zo ɗaya da na Obi?
Saboda wannan dalili, mu ne kaɗai za ka ji muna maganar talaka. Mu ne kaɗai za ka ji muna maganar mabukata.
Su ma gwamnati mai ci suna da shirye-shirye da suka ce don talaka suke yi.
To yanzu shirye-shirye ka samu kusan shekara 4 kana gwamnati, har yanzu shirye-shirye kake yi. Ai ka san an shiga matsala. A yanzu shi talaka ran da ka hau ma, saboda bai kamata ka hau ba ka shirya ba. In ka san ba za ka iya ba, kar ka je.
Sanata, suna cewa suna gyaran tattalin arziki ne, yanzu an sha wahala, ana gaɓar da kila za a fara jin daɗi.
To yanzu magana talaka zai ci, magana talaka zai sha, magana yanzu ake yi. Ina so ka ɗauka daga guna don ka gaya wa duniya. Duk wani shugaba ko wane ne da i shekara a mulki, shekara ɗaya ta fari, idan ba a ga canji ba, to ko za ka ƙara zero zero guda biyu shekara 100 kenan, babu canji. Duk wani abin da mutum zai faɗa sai dai yaudara.
Amma sanata, wace dama ku kuke da ita yanzu misali? Menene za ku yi wanda ba su gwada ba?
Ai kusan ba ma me suka gwada. Ai abubuwa mu muna da tarihi, ka je Kano ka je.
Ana yaɗa kalaman cewa Peter Obi, yanda shine kake abokin takararka kenan, akwai masu yaɗa cewa yana da ɓangaranci da ƙabilanci, musamman a arewacin Najeriya, inda nan ma za ku nemi ƙuri'a sosai. Me wani martani za ka yi?
Da yawa wanda suke a waɗansu guraren ba sa ra'ayinmu. Saboda haka duk abin da muka ɗauko, komai kyansa komai rashin kyansa, abin nan ko da su ma sun fito sun tallansa, kamar da suka yi tallan Peter Obi misali a matsayin vice president 2019, ba wannan ya ce shi Kirista ne, ba wannan ya ce shi Inyamuri ne, ba wannan yi maganar Sardauna, ba wannan yi maganar lafiya ƙalau a arewa. Kuma da Allah ya sa sun ci, dalilai sun fi dubu da zai zo ya zama president. Duk wannan babu wani abu. Amma da muka je ba a wani nasa ko garinsu ko wani abu, shi ɗin ne dai muka taho da shi. Za ka ji zantuttuka iri-iri na sharri.
Shi ne zan ce ya za ku ɗinke wannan ɓaraka misali, tunda ana yaɗa cewa
Wannan makiya ne, kai yanzu makiya sai ka zauna ka ɗinke abin da suka yi, mutane mahaukata ne. Ai su 'yan Najeriya yanzu mafita suke nema. Su wane ne za a zaɓe su? Wannan an zaɓe su ake ganin suna da dama, domin an ka ce idan mutum ya ce zai baka riga, sai ka duba ta wuyansa. To duk wannan aka zo irin wannan abubuwa, Najeriya tana da buƙatar tikiti mai ƙwari wanda za mu je mu fuskanci waɗannan mutane da suka hana al'umma sakewa a wannan ƙasa.
Ka yi maganar tikiti mai ƙwari, kuna cikin haɗakar kamar kun haɗu, kuna cikin ADC zan ce, kuka fita, wanda hakan su gwamnati mai ci na kallon kaman an samu ɓaraka ta jam'iyyun adawa kenan. A ganin ka kai wannan ba ɓaraka ba ce idan kuna haɗe, tunda ka yi magana tikitin ku kaman zai fi ƙwari misali bisa ga a ce kun raba kai?
To, wataƙila idan ana tare kuma aka samu tsari mai kyau ana taron, aka sa waɗanda suka dace su yi aikin, wataƙila haka tafi.
Me kake nufi?
Babban tunanin shine idan muna cikin nasu, su wane ne tsakani da Allah in an fito da su an kai sa su za su iya cin zaɓen na al'umma za su yarda da su? Ba za a yi wannan ba. In ma muna cikin nasu, tsari za a fito da shi mu a lissafinmu a wancan lokaci na mutanen da ike bai komai zamani ne, bai kamata a shigar da su ba.
A cikin wannan tsari. Wannan yana ɗaya daga cikin dalili wanda muka duba kuma mun tabbatar haka ne, da kuma sauran dalilai kamar harkokin shari'u na fati da sauran rigingimu da suke ciki, shine ya sa mu a matsayin wa'anda muke ganin muna da yanayin tunani iri ɗaya na in mun samu dama a Najeriya ya za a daita.
Sanata, akwai yiwuwar ku sake haɗewa da su kafin lokaci ya ƙure?
Ai ba abin da ba zai yiwu ba. Babu abin da ba zai yiwu ba. Amma dai abin da ni na sani shine da muguwar rawa Bahaushe ya ce gara ƙin tashi.
An ce ka yi magana kan tawagar da aka fita ta yaƙin neman zaɓe, ba za su ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi musu katsalandan ba?
Ni ba ɗan Najeriya ba ne.
Amma ba ɗan jam'iyyar su bane Amma kai ba ɗan jam'iyyar su bane.
siyasa ba nake. Ya? Ta yanzu to su 'yan jam'iyyar sai za su suke so kawai su kenan za su zaɓe su ko suke da son su ko kuma su suke da ra'ayi. Ni ba ɗan Najeriya ba ne. In na ga wani haɗari ba zan yi faɗa in ce jama'a ku tare ga haɗari na ya taso ba?
Eh, za a ce ka yi magana kila ka ba su sata amsa, kila su koma, tunda yanzu ana tunanin za su koma ɗaki su canza tsari.
Irin su ne dai. Kamar namu na Kano kaga ba a sa shi ba ina jin.
Sanata, ka ce naku na Kano babu shi, ka yi mamaki ne da baka ga gwamnan Kano a ciki ba?
To shine nake cewa duka irin duka wannan kamata ya a ce duka sun shiga ciki.
Me yasa?
Su ma suna da ra'ayinsu. Ka san ko a cikin masu laifi in ka tara su to sai kaga ana ganin wani laifin wani bai kai nauyin ya shigo nan ba. Amma wannan ra'ayinsu ne. Shi ke cewa da an yi shawara da ni sai duk sai an haɗa su a ciki.
Da an shawara da kai zaka saka shi
Shi yawwa ya shiga ciki.
Me yasa?
Saboda yanzu a Kano ai kaga duk irinsu tsakuwar ai duk ta taru guri ɗaya. Duk da dai su har yanzu kamar ruwa ne da mai. Sun ƙi ka haida su haɗu da 'yan Gandujiya proper su haɗu sosai. Saboda su a ganin su mai bi da yake ba su daɗe da rabar da mu ba, sun kasa yadda da wa'ancan, suna ganin aƙida har yanzu ba ta yi daidai ba, ko mu mun ga ta yi daidai, kamata iya su je su haɗin yadda yake talakawa za su gan su a dunƙule su san tare suke. Amma su yanzu kaga a Kano, siyasar Kano yanzu su sun ban mu, sun bar rabin tsaki, sun bar tsakiya, sun kusa zuwa can masu tsaya cik.
Wannan dama ce gare ku?
To dama ce ga talakawa ai ga baki ɗaya wanda muke ganin, amma mun so samu ne ai su haɗu.
Me yasa kake so su haɗu tunda in sun haɗu sun ƙara ƙarfi?
Yau an suka haɗu ai ba yanzu aka fara ba.
Amma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ana yaɗa, kana jin maganganu musamman a social media cewa idan aka aje siyasa gefe har yanzu Abba Kabir Yusuf akwai mutuntawa tsakaninku da kai da shi.
To ni matsalar shine kaga komai nawa siyasa ne. Ko menene.
Haka na nufin kuna da hulɗa tsakaninku da shi?
Ito shi ne nake gaya maka, ai ka ce na siyasa da na ba siyasa ba. Shi ne nake gaya maka ni komai nawa siyasa ne.
Yaushe ne ƙarshe da kai magana da Abba Kabir Yusuf?
Wannan ai private ne, wannan ba sai ka shiga nan ba.
Ya kake kallon shi yanzu, gwamnan Kano?
Kamar yadda kake ganin nan nasa. Kamar yadda mutanen Kano suke kallon sa. Babu wani bambanci. Ita siyasa ai ba a ɗaka ake yi ko a ƙarƙashin ƙasa ko a wani.
Wasu na kallon kawai shi ya bi ra'ayinsa ne na raba gari ya canza wata jam'iyya a ƙashin kansa. Haka kake kallon shi kai misali?
Kai haka kake kallon sa?
Ra'ayina da naka daban.
Ai kana karanta social media ba kai magana social media.
Ra'ayina zai iya bambanta da naka, sanata. Ila kai ya kake kallon Gwamna Abba Kabir Yusuf a siyasance?
To wannan na gaya maka ba shi da muhimmanci.